Let me tell you the power of dua. Y'all, when I reverted, my Christian mom was not having it. Like, I was explaining to her, like, about a janaza and things like that, and she was like, "I'm being buried as a Christian." Some days she would support me and other days she wouldn't. But her biggest thing was she didn't want me to marry a Muslim. Subhanallah, I have made dua for my mom ever since I took Shahada. I just had two friends go for Umrah and make dua that Allah guides her to Islam. Now today, 7 months later, my mom is FaceTiming me, trying on hijab styles. She's reaching out to Muslims to find me abayas so that she can be prepared when we go to the masjid together. She calls me just for clarification on what barakah and dua is. She started to use inshallah and mashallah. And it's so funny because she just don't know every single day I'm making dua. She doesn't understand the power of dua right now, but inshallah she will. But all I got to say is, if it seems like your parents will never revert, don't give up on them. And don't doubt Allah subhanahu wa ta'ala. Because I know my mama gonna be Muslim. Inshallah. I mean. So make dua and make dua now.
Alhamdulillah, sadaqallahu al-azim. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. They plan against Islam and Allah plan, and Allah is the best of planners. So many Christians are being shamed now. I came across to this girl issue on social media saying that she is a Muslim and she decided to leave Islam to Christianity, and the Muslim community trying to attack her or trying to give her death penalty in Sharia court. And this is totally wrong and it's a fabricated story. And this girl, she is not Nigerian, and she's also a Christian before. And after she know the truth, and now she revert to Islam. This is her short story. And shame on you people by sharing this fake news to in order to use it to damage the image of Islam or to cause confusion on social media. Shame on you people. And this propaganda is not accepted, and it will never accept. And may Allah subhanahu wa ta'ala destroy your bad evil and destroy your plan to destroy Islam. May Allah subhanahu wa ta'ala send back your evil plan to you. So abin da nake so jama'a su gane game da wannan issue din, wata wannan baiwa Allah, an ta yada cewa wai ta yar Zamfara ce, wanda ko Hausa ma bata sani ba, ba ta ma taba zuwa Najeriya ba. Yar Zamfara ce, ta musulunta, tana musulma ce, amma ta koma Kiristanci. Ta koma Kiristanci shine wai gwamnatin Zamfara ta yanke mata hukuncin kisa. Allahu akbar! Ka shiga TikTok yanzu, ga shafin ta nan. Sunanta Aliya wane ne, ka je ka yi searching za ka gani. Ashe ma asali Kirista ce ta koma musulunci. Yanzu gashi nan tana narrating story ɗinta da mahaifiyarta. Yanzu gashi nan ta yi addu'a, ta tura hajji, ta sa an yi wa mahaifiyarta addu'a don ta musulunta. Mahaifiyarta ta musulunta, saboda a karan fari mahaifiyarta ta ba ta son ta da musulunci ba, kuma ta so ta auri musulmi. To yanzu kuma gashi da ƙarfin addu'a, yanzu nan wa'azi take wa musulmi game da abin da ya shafi ƙarfin addu'a. Dan Allah, yanzu ba ku ji kunya ba? Yanzu ku da wannan propaganda za ku yaƙi addini? Ku yi haƙuri fa. Ai musulunci kafin Allah ne, wallahi kafin Allah ne. Haka za ku mutu kama taƙaita kar hawan jini ya kama ka. Amma na rantsi da Allah, yadda Allah ya rantsi a cikin littafinsa ce addinin nan sai ya kafu kuma sai ya yaɗe. Kai, Amerika hawa ba a yi sa hana addinin musulunci ba bare a Najeriya. Ko Amerika, duk abu shirin da kake ganin Turawa na yi, suna yin shi ne don su tozarta musulunci da musulmi a idan duniya. Amma wallahi sai sun yi kamar sun kai ƙarshe, sai Allah ya dawo da aikinsu baya. To kai ne ɗan ƙaramin tsako da ko turanci baka iya yi na kirki ba ma, bare ka karanta Bible ɗinka daidai ka fahimci me ake nufi. Gashi na mun gaya muku cikin Old Testament ya tabbatar da cewa wanda ya fita musulmi, ya fita addini, Ya koma bautan wani Allah, hukuncin shi hukuncin kisa ne. Kuka ce wai ba hukuncin New Testament bane, ko ba ku aiki da shari'ar Annabi Musa. Sai na ce to, ba ku aiki da shari'ar Annabi Musa, shin shari'ar Annabi Musa ai na san kun yarda da shi Old Testament din daidai ne ko ba daidai bane shi Annabi Musa da ya ɗabbaka wannan shari'a. Kanan idan kana suka wa musulunci kan wannan, ka fara sukan Old Testament ko kuma ka ce baka yarda da ita ba. Me yasa ba kuke jahilai ne wai? Me yasa ba ku karatu ne? Me yasa kuke nema ku tozata musulunci a idan duniya? Me yasa kuke nema ku hada fada da kawo confusion cikin musulmi? Haba jama'a, haba jama'a. Yanzu ku kun yi ƙarfin da za ku yaƙi musulunci? America take da nukiliya da kuma ta kasa yaƙi musulunci, bare kai da kake ɗan tsako, ɗan tsako a gefe da ko ƙila wajen Najeriya baka taɓa fata ba. Kana nan a lungu kana ta shirmanka. Yanzu ba ku ji kunya ba? Wannan ya ƙara tona muku asiri. Wannan kuma yake nuna wa mabiyanku ku ɗin ba ku san me kuke ba. Ku da aka turo ku zo ku dinga bata musulunci kama daga yan kudu, tunda na ga yan kudu sun ɗauki case ɗin, sun ɗauki serious case, ko kuna so ku kawo mata ɗauki, to ku je ku kai mata ɗauki. Ba ma a ƙasar take kuma ba musulma bace. Ba kiristan bace, asali kirista ce ta yi musulunta. You see? Yanzu Allah ya mai muku da makircin ku. Abinda kuka so ku jefa wa musulunci na bakin jini, yanzu ku za ta koma kan kuma ƙaryata kawai. Dama ba kwa iya yada addinin ku sai kun yi ƙarya. Ga nan dare da rana kuna ƙaryan, amma kullum ku ne a baya. Addinin naku baya sa mutanen da ke ciki ma ƙoƙarin daddanne su kuke dan kasa fita. Ba wai na san kun cire rai da cewa wani zai shigo addinin ku, sai dai ku ta propaganda ta ƙarya, asalin Kirista ya zo ya ce ya musulunta, ko kuma ku dai ku ƙara planning ɗin ku, ku zo social media ku yada. Amma dai musulmi dai ya je cikin addinin Kirista, wannan haramci, wannan kam haramiyan ku a Najeriya. Ba za ba a rasa ba ɗaya ɗaya ɗaya, amma koma an je ɗin kun ɗauki nauyinsa, kun bashi kuɗin da za ku bashi dama saboda kuɗi wasu ke zuwa shiga addinin naku. Daga baya in ya gane gaskiya, ko kuma a'a in kun daina bashi kuɗin ya dawo ya ci gaba da addininsa na gaskiya. Mun sa ganin su da yawa. Nawa suka kira mu da yawa suna cewa sun dawo musulunci bayan sun kun daina ba su kuɗaɗen su da kuke ba su. Mun san su da yawa. Akwai wanda mun san an ɗauki nauyinsa wanda ya ce ya kira ni cewa ‘yan uwansa sun juya mai baya, ba su taimake shi ba, kiristoci suka ba shi kuɗi, suka sponsor nashi, suka ba shi sana'a, suka sa shi a Bible school. Da suka zo dai daga ƙarshe dai yaron ya zo ya ga abubuwan da kawai ya dawo addinin musulunci bayan kun daina ba shi kuɗi. Daga baya ya zo ya dawo ya ce kawai ya tuba, ya riga da dama can ya san ba gaskiya ba ce, kuɗin da aka rinjaye shi ne yasa ya koma addinin kiristanci. Kaga yanzu wannan kissan da wannan matar ta bayar yayi kama da kissar Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya maimaito. Allahu akbar. Shi yasa tarihi yana maimaita kansa ne. Abu Huraira radiyallahu anhu lokacin da ya musulunta a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi manzo Allah ne. Ya kasance yana son mahaifiyar shi ta musulunta, mahaifiyar shi kuma mace ce wacce take da tsananin gaba da addinin musulunci. Har ma wani lokaci idan ya je mata maganar musulunci ko maganar annabi, wata rana akwai sadda ta taɓa faɗin mummunan magana akan annabi mara daɗi. Ya zo gaban manzon Allah yana kuka yana, ya Rasulullah, mahaifiyata ce na nemi ta musulunta ta yi magana mara daɗi a kanka. Dan Allah ina roƙonka ka roƙi Allah ya sa mahaifiyata ta musulunta. Annabi ya ɗaga hannu yana ta Allah ka shirya da mahaifiyar Abu Huraira, ka sanya soyayyansu a zukatan bayi. Ka sanya soyayyan Abu Huraira a zukatan bayi, Allah ka shi. Annabi ya mishi addu'a mai kyau. Wallahi yana koma gida sai ga mahaifiyarta musulunta. Wallahi wannan kissar ta baiwan Allah nan ta bayar kan mahaifiyarta. Ya wato ainihin tuna min da kissan, yana kama da kissan Abu Huraira. So da haka wannan yarinya Allah ya mata albarka, Allah kuma ya yawaita mana irin su. Musulunci addinin gaskiya ne ga duk wanda ya je bincike. Musulunci ba mai yin sa sai mai hankali, ba mai yin sa sai mai ilimi. Jahili bai da rabo a musulunci, mai son zuciya bai da rabo a musulunci, wawa bai da rabo a musulunci. Duk musulunci, duk wanda kaga yana musulunci is very wise man, ba wawa bane, ya san me yake yi. Amma duk mutumin da bai san me yake ba, za ka ga ba zai yi musulunci ba. To wannan kuwa shine abin da muke so mu fahimtar da ku. Allah ta'ala ya mana sabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.